A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin fassarar mafarki da muke gabatarwa akan wannan channel mai tarin albarka, Assankawi TV. Muna yi kowa fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkan alkhairi albarkacin majinginar mu, mafakar mu, matsirar mu, madafar mu, abun gadarar mu, mai taimakon mu, shugaban mu alaihi salatu wassalam. Kamar yadda yan uwa suka sani, Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan fasarar mafarki. Muna roƙo idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka Assankawi TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku haɗa mana da shiya domin mu haɗu gaba ɗaya mu amfanar da al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. To kamar yadda yan uwa suke gani a jikin title, yau insha Allah wannan cibiya ta Assankawi Native and Islamic Medicine Kano za ta wato fassara muku mafarkin wato aure a cikin bacci. Wanda ya mafarki wato ya yi aure a cikin bacci, ko ya ga wani ya yi aure a cikin bacci, insha Allah abin da za mu yi magana a kansa kenan. To kamar yadda yan uwa suka sani, wato fassarar mafarkin aure a cikin bacci wato wani irin mafarki ne wanda malamai wato mafarki wato mas'ala ce wacce tana da faɗi, malamai sun faɗaɗa magana a cikinta, sun faɗaɗa wato fitar da hukunce-hukunce a cikinta. Don haka ala ƙadri baƙa, gwargwadon iko za mu fitar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya so mu fitar. Daga bisani kuma insha Allah idan Allah ya ƙara ba mu wata fursa, to za mu kuma fitowa mu ɗora domin mu ci gaba da amfanar da ku gaba ɗaya. ‘Yan uwa, wato shi abin da ya shafi fassarar wato mafarki na aure, idan aka ce mutum ya yi mafarkin wato ya yi aure a cikin bacci, ya danganta. Akwai mutumin da zai yi mafarkin aure kuma yana da aure, akwai wanda zai yi mafarkin ya yi aure kuma bai da aure, akwai wacce za ta yi mafarkin ta yi aure kuma tana da aure, akwai wacce za ta yi mafarkin ta yi aure kuma ba ta da aure. So kowanne da hukuncinsa gwargwadon yacce za mu fitar da wato natijar wato sigar yacce za mu kawo abin da za mu kawo. To wannan insha Allahu jumlatan idan muka tattare duka gaba ɗaya, ma'anar wato mutum ya yi mafarkin ya yi aure a cikin bacci, kaga ka yi auren ko kana da aure ko baka da aure, ma'ana mai aure ne ko kuwa saurayi ne ko bazawari ne ko abin da i kama da haka ne. To ishara ce ta malamai suka ce wannan yana ishara akan wato za a canja rayuwa, a shiga wata rayuwa mai daɗi, sabuwar rayuwa wacce take cike da farin ciki da nishaɗi da jin daɗi da albarka da arziki tare da samun wadatattun kuɗi ko abin da ya shafi dukiya. Abin da malamai suka fassara kenan idan kai mafarki ka yi aure, ko kana da aure ko baka da aure, ko kina da aure ko baki da aure, wannan ishara ce ta wato riskar wata sabuwar rayuwa wacce take cike da farin ciki da nishaɗi da jin daɗi, wacce za a riski alkhairi da albarka mai tarin yawa. So amma malamai sun yi tafsili na wato abubuwa daban-daban a cikin sha'anin aure. Idan mutum ya yi mafarkin, wanda ya yi mafarkin wato ya yi aure, suka ce bayan haka suka ƙara suka ce yana ishara akan wato samun duniya da kuma ɗaukaka, wato da wani muƙami babba wanda zai riskar da shi wani alkhairi a rayuwarsa. Suka ce idan mutum ya yi mafarki ya yi aure, amma auren da ya yi wato ba budurwa ya aura ba, sai ya ga ya auri tsohuwa, to ishara ce ta wato mutum zai samu mazajen kuɗaɗe masu tarin yawa. Yawwa, za a samu kuɗaɗe masu tarin yawa. Idan wato mutum mara lafiya ya yi mafarki ya auri mace majahuliya, kana fama da rashin lafiya sai ka yi mafarki ka auri mace, macen da ka aura kuma baka santa ba, to ishara ce ta ana ƙaddarawa wato lokacin mutuwar ka ne. Idan kuma mace ta ga wato mijinta yana jima'i da wata mace, to akwai alamar wato wannan mijin nata zai ƙara aure. Mace sai ta yi mafarki mijinta yana mu'amala irin ta kwanciyar aure da wata mace daban ba ita ba a cikin bacci, to ishara ce ake yi mata ta wannan mijin nata fa ko ya yi shiri ko bai yi shiri ba, ko ya ba ta labari ko bai ba ta labari ba, akwai yiwuwar wato zai ƙara aure. Abinda malamai suka faɗa kenan. Allah subhanahu wata'ala shine mafi sani daga abin da muke faɗa. Wannan shine abin da yake da akwai. To malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki wato yana jima'i da matarsa a cikin bacci kamar yadda yake jima'i da ita wato a farke, to ishara ce ta wato zai ɗora ta akan wani gwadabe wanda zai riskar da ita wato Allah da kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Dan haka kamar yadda yan uwa suka sani, wato wannan cibiya ta Asanka United Medicine, ba ma son bidiyon mu dinga yin sa yana yin tsawo sosai. Muna so mu dinga yin sa gajere kamar yadda muka faɗa. Insha Allah idan muka dawo a bidiyo na gaba za mu mayyaze menene hukuncin wanda ya mafarkin yayi aure kuma yana da aure, menene hukuncin wanda ya mafarkin yayi aure kuma wato a saurayi ne bai da aure. Duka za mu kawo shi tafsilin insha Allah za mu rarrabe. Yan uwa kada ku manta, Asanka United and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan shiri na fassarar mafarki. Muna nan a cikin garin Kano, kuma kamar yadda yan uwa suka sani, wannan cibiya tamu tana haɗa muku magunguna domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallam. Musamman akwai sabulu da muke haɗawa, wanda wannan sabulun yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar amfani sosai a jikin ɗan adam, yana warware sihirin jiki, yana wato yana ba da gudunmawa sosai a ɓangaren wato lalacewar harkokin kasuwa, abin da ya shafi raddi, abin da ya shafi matsalar mayu, abin da ya shafi matsalar aljanu, duka akwai hayaƙinsa da ake haɗawa da shi. Wannan sabulun yana da matuƙar amfani musamman a ɓangaren wato cuta majahuliya, rashin lafiya wacce ake ta fama an rasa shawo kanta. Wannan sabulu ana yin amfani da shi. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan sabulu ana yin wanka da shi kamar yadda ake wanka da normal sabulu, sai dai sharaɗinsa guda ɗaya: idan an mallaka an fara amfani da shi, to za a daina amfani da kowanne kalar sabulu, shi zai zama sabulun wankan mutum. Idan ya fito da danshin ruwa a jikinsa, to da akwai hayaƙi da ake turarawa a jiki, ya shiga ƙofofin jikin mutum, ya kama jikin mutum. To ko abin da ya shafi wato mayu suna damun mutum, a mu'amalar kasuwa ba ta tafiya, al'amura suna lalacewa, matsalar aljanu, duka wannan wato za a rabu da su har a koma ga Allah. A ɗaya ɓangaren kuma muna mu'amala da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, duka domin dai mu amfanar da al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Akwai magunguna na gargajiya zalla, magungunan ƙarfin maza, magungunan abin da ya shafi wato basir, sanyi, typhoid, malaria, shawara, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da shauran magunguna daban-daban da ayyuka na harkar addu'a da muke yi duka don amfanar da al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Akwai lambar waya da za a iya tuntuɓar mu domin kulluwar alaƙa a tsakaninmu ko kuma neman fassarar wani mafarki da kuka yi kuke so a fassara muku, ita ce 070 666 77916. Za ku ga lambar nan a jikin sikirin, za ku iya kiran mu da kira, musamman 'yan uwa da suke a cikin ƙasa ta Najeriya, ko kuma ta hanyar WhatsApp, musamman waɗanda suke a ƙasashen waje. Insha Allah 'yan uwa, wannan cibiya tamu tana tura saƙonni a ko ina a faɗin duniya, ko a wace ƙasa kake, ko a wanne gari kake. Muna da agent a cikin garin Kano wanda za mu iya tura saƙo ya sadu da kai a garin da kake ko a ƙasar da kake, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.